Alhamdulillah yan uwa, wani tsokaci zan yi kan abin da ya shafi tattaunawa da ake akan shi Matawallen Maradun, wanda shine tsohon gwamnan Zamfara, bisa abin da aka samu waɗansu bayin Allah suna fitowa. A yan uwa, me yasa ba ma kishi yan uwanmu ne yan arewa? Murtala Asada wallahi ba malamin Allah ba ne, ba malamin arziki ba ne. Murtala Asada kawai karen siyasa ne, karen 'yan siyasa ne. Duk abin da Murtala Asada yake, na rantse da Ubangijin da ya halicce ni, ba addinin Musulunci yake yi ba. 'Yan siyasa ne suke ziga shi yake fitowa yake duk iya shegen da yake. Murtala Asada ba addini yake yi wa ba, ba al'umma yake yi wa ba. Inda addini yake yi wa da al'umma yake yi wa, wallahi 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 tallahi da yanzu abin da yake yi, wallahi tallahi mun ga an samu wata natija a ciki, amma babu wata natija a cikin lamarin Murtala Asada. Me yasa ba ma kishin 'yan uwanmu 'yan arewa ne? Wannan Murtala Asada kawai wasu 'yan siyasa ne yake ma aiki. Abin da zai tabbatar muku da haka, haka ya zo saboda tsabagen rashin mutunci ya sanya Sanata Shehu Buba a gaba. Sanata Shehu ya sa shi a gaba, irin ƙoƙarin da Sanata Shehu Buba yake yi da irin alkhairin da Sanata Shehu Buba ya kawo mana arewa, amma haka saboda siyasa. Abin da zai tabbatar maka manafinci ne na Murtala Asada, wallahi tallahi 'yan siyasa suke sa shi, ba addini yake yi wa ba. To me yasa da aka sauke Shehu Buba akan wannan makamin bai ƙara yin magana ba? Ashe ba da Shehu Buba yake faɗa ba, da makamin Shehu Buba yake faɗa, kuma 'yan siyasa suke sa shi. Kuma ba rami me ya kawo rami, shi kanshi Murtala Asada in yana ce mu waɗansu 'yan ta'adda, yana ce mu waɗansu 'yan ta'adda, ta ina yake samun liket da suke da ainihin sirrin 'yan ta'adda? In dai har kana samun liket daga 'yan ta'adda, to kai ma ɗan ta'addan ne. Amma bari in bar ku da wani wanda na ga ya fito shi ma ya yi maganganu na rashin mutunci, na ƙarya, na ƙazafi, na manafinci akan shi wannan bawan Allah Matawallen Maradun. Yana nema dole sai sun ɓata mai suna, suna so kuma dole shi ma sai an soke shi akan wannan makamin. Wallahi tallahi wannan 'yan siyasa suke ɗaukan ɗawainiyar su, ba addini suke yi wa ba. Kun sa manafinci an sauke mana Badaru a arewa, ba kwa kishin 'yan uwanku 'yan arewa. Kun sa manafinci an sauke mana ɗan uwan sanata Shehu Buba. Yanzu wannan ɗin da ya rage mana ƙaramin sanata, yanzu shi ma ɗan uwan musulmi, kuna buri ne ku zo dole sai kun sa an sauke shi. To ni Imam Mai Barota wallahi ba zan ga gaskiya ba, duk da ban da alaka da shi wannan Matawallen Maradun, da ban taɓa magana akan shi ba, amma ina da alaka da gaskiya, kuma daidai gwargwado ina da wani abu ko da ɗan ƙaramin knowledge ne akan abin da ya shafi harkar tsaron Najeriya. Bari in sa muku ku ji abin da wannan yake faɗa, wanda shi ma ɗin wannan Musa kan me yake da suna Kamurawa ne ko menene? To in dai haka ne, kai ma suspect ne Musa Karamawa, kai ma ɗan ta'adda ne. In dai haka ne, to kai ma ɗan ta'adda ne. Abubuwan da kake faɗa inda gaske ne, kai ma ɗan ta'adda ne. Babu rami, me ya kawo rami? An iya tura maka kuɗi ka sai ma 'yan ta'adda ainihin dusa, ka sai musu shanu, ka sai kaza kaza, to kai ma ɗan ta'adda ne. In akwai wanda za a fara kamawa ma suspect, abinda malam mai tufa yake cewa akwai almudda'i, almudda'a alaihi, almudda'a fihi. Kuma malamai na shari'a suna cewa al-iqraru aula min ash-shuhudi. Kai furucin ka aikata abu shi ya fi ka kawo shaidu, shi ya fi cancanta da ka kawo shaidu. To kai yanzu ka yi furuci, ka fito duniya ka faɗa wa duniya cewa kai ɗan ta'adda ne, ka sai ma 'yan ta'adda, an ba kuɗi, ka sai ma 'yan ta'adda dusa, ka siyo shanu daga wurin 'yan ta'adda, an sai motoci ta hannunka daga wurin 'yan ta'adda, an sai ma 'yan ta'adda motoci. To saboda haka yanzu kai kanka za mu kira wa gwamnati, lalle gwamnati sai ta ɗauki mataki akan ka, ba za mu ƙyale ba. Bari ku ji abin da yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu clip-clip da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. To ina ganin in dai akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, to wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani clip da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi, Billahi la ilaha illa an so motoci an bada. An bada mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su an bada. Akwai wani kilif kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa an ba 'yan ta'adda, an sau dussa. Wallahi summa tallahi, ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dussa.
To 'yan uwa, ina so ku yi adalci kuma ku yi alƙalanci. Ya ce an siyo motoci an ba Sububu marigayi, an ba Kacalla Bello Turji, sannan an ba mai sunan ɗayan ma da ya kama, kuma yana da tabbacin an siyo wannan motoci. To tambayar da muke so mu maka kai Kamarawa, a shin kana da tabbaci an siyo wannan motocin an ba su ne don su ci gaba da ta'addanci, ko ku a'a, a ƙaddara ma taslimul jadali, taslimi na jayayya na sallamawa, an siyo motocin ne don su waɗannan bayan Allah 'yan ta'addan sun sanya wasu sharuɗan cewa a sai motoci a bamu, sanadiyan siyan motocin nan za mu ƙyale mutane su zauna lafiya. Shi Matawallen Maradun ya ga wannan ita ce mafita, ya ce a siyo motocin a basu don a zauna lafiya, ko an siyo motocin ne a basu motocin don su ci gaba da ta'addanci. Sannan motocin a kaddara ma taslimul jadali, in an siyo motocin yaƙi aka siyo musu kuma motocin hawa. Kai Kamarawa kake ko wane ne, ba ka ganin 'yan tada ƙayan baya wanda su ne farkon wanda suka fara ta'addanci a Najeriya, 'yan Niger Delta, ba ka ganin da suka tada ƙayan baya wanda daga nan aka fara samo garkuwa da mutane, wanda hatta shi kan shi wanda ya fara shigo da ta'addanci area Najeriya, shi a Kacalla ɗan minan nan da yake da suna Dogo Gide, daga wurinsu ne ya koyo wannan ta'addancin ya shigo da shi misali Najeriya, ya shigo da shi arewa. Ba ka ganin cewa wa'innan mutanen su sai da suka sanya sharuɗa ga abin da za a musu, ga abin da za a musu, abin da ya fi mota ma, kuma shugabannin ƙasa sun siya an ba su. Hasali ma yanzu 'yan Niger Delta sai da suka sanya sharaɗin duk wata ga abin da za a rinka biya su, kuma ana biyan su. Amma ka taɓa ji wani ɗan kudu ya fito yana cin mutuncin shugabanninsu da suka yi da a yi musu haka? Sai kai Karamawa, saboda baka da hankali, baka da tunani. Yanzu me cece ribar ka wannan bayanai da ka zo kana yi a cire mana wannan ɗan uwan namu? Kai ka san wannan kujerar in an cire wannan bawan Allah Matawalle, to ba za a ɗauko ɗan uwan musulmi a ɗaura ba, sai dai a ɗauko wanda ba musulmi ba a ɗaura. Kuma duk lalacewar musulmi wallahi yafi wanda ba musulmi ba. Duk lalacewar musulmi, ɗan uwanka musulmi wallahi yafi wanda ba musulmi ba. To a kaddara wannan taslimul jadali, a kaddara a taslimul jadali, Karamawa, Kamurawa, a kaddara. To kai in ban da manafunci, me yasa in har Allah ne a cikin zuciyarka tun lokacin da aka yi haka, in taimakon al'umma ne, me yasa tun lokacin da ake mulkin baka fito ka faɗa gaskiya ba? Me yasa lokacin da aka aike ka ce a'a kai kana tausayin al'umma, kai ba za ka je ba? Me yasa tun lokacin baka fito ka faɗa ba? To kaga wannan siyasa ce kawai. Akwai wanda suke ɗaukar nauyin ku da kai da shi wannan malami da ake kira shi Murtala Asada, wallahi akwai masu ɗaukar nauyin ku. Kawai siyasa ce. Kar ku bari talakawa, mutanen Zamfara, mutane, kar ku bari a muku wasa da hankali. Wayannan ba Murtala Asada ba malami ba ne, kawai dan siyasa ne. Shi ma wannan Kamarawan fitowa yayi harka ce ta siyasa kawai, amma babu Allah a cikin ransu, babu Allah. Gashi dai shi wannan Karamawan dan ta'adda ne, dan ta'adda ne wallahi. Kuma za mu zo mu ta kira a midiya, za mu ta kira ga shugabanni, lalle kai ma a kama ka a yi da kai, domin kai ma dan ta'adda ne. Domin kai Kamarawa ka je ka siyo motoci, an baka kuɗi ka siyo motoci ka raba ma 'yan ta'adda, to kai ma dan ta'adda ne. Wannan kenan. Sannan da bakin ka gashi al'umma kuna ji ya ce ya je ya siyo dusa, dusa ya raba wa 'yan ta'adda dusa. To kai bawan Allah Musa Kamarawa, tsakaninka da Allah, me yasa tun zamanin Matawallen baka fito da wannan sirrin ba sai yanzu? Sai da aka yi gwamnati da kai aka ci aka cinye, saboda wannan gwamnatin bai tafi da kai ba, ba a yi da kai ba, shine za a da baki da kai saboda siyasa a bata mai suna ko? To wallahi ku ji tsoron Allah. Ƴan uwa, kun ji abin da yake faɗa. Shi aka ba kuɗi ya siyo dusa. To ƴan Zamfara, in kuna neman tataccen cikakken ɗan ta'adda wanda ya siyar da ku, ya siyar da jininku, to ga ɗaya daga ciki shine Kamarawa, saboda shi ya zo ya riga ya ansa. Yanzu shi Matawallen Maradun, ko a ko iya kotu aka kai shi, duk irin hujjojin da za a kawai ce bai sani ba, Bai amsa ba, ba yadda za a mai hukunci. To amma yanzu ga ɗan ta'adda na farko ya zo ya amsa, ya ce shi yake zuwa ya je ya siyo. Kuma kai Murtala Asada, ban da kai su ne ɗan siyasan banza ne kawai, malamin gwamnati. Wannan aikin da kake yi aikin ka ne ko aikin DSS ne? IDSS suna kallo, suna gani duk abin nan da ake buƙata na abin da shafi harkar tsaro, shigan kuɗi, fitan kuɗi, mu'amalan mutum da mutane, wallahi DSS suna kallo, suna gani. Kai kana tunanin wannan evidence ɗin da kake ƙoƙarin fitowa, kai Murtala Asada, zai iya fitar da kai in an je kotu? Wallahi ba zai iya fitar da kai ba. In baka iya kama ɓarawo ba, shi sai ya kama ka. Dalili kuwa, idan Bello Turji ya zo ya ce wane da wane da wane sun min abu kaza, sun bani abu kaza, sun yi kaza, ina hujjanka? Zai iya faɗa. Watakila shi ma waɗansu 'yan siyasan su iya sa shi ya fito irin wannan magana don ya ɓata wani. Kawai baka ba da wata hujja da ta wuce ka ɗauko bidiyo ka ce ga wane ya faɗa da bakin shi. To wane da ya faɗa da bakin shi nan, baka iya tunanin zai iya ma wanda ake so a ɓata ma sunan sharri? Wannan dai wallahi ni na ta wata evidence, ni na ta wasu hujjoji kake da su na a zo a gani. Kai Murtala Asada, wannan ne hujjojinka? To wallahi gara ma ka zo ka janye kalamanka. In ba haka ba, wannan bawan Allah ministan tsaron, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, wallahi tallahi in aka je kotu, na rantsi da girman Allah sai ya baka kunya, sai ya baka kunya a hirɗinka. Yanzu in bacin Allah ya kalle da idan rahama, aka ƙara ɗauko mana ainihin ministan tsaro daga arewanmu, wanda shi ma duk da ba musulmi ba ne, yana cikin mutanen da muke musu kishi, muke musu kyakkyawan zato, shine Christopher Musa. Da an ɗauka an kai kudun nan wurin wanda yake ba musulmi ba, wanda ba zai kishin arewa ba, da Allah kaɗai ya san yadda za a ci gaba da kashe mu. An fahimta ko? To saboda haka nan yan uwa kun ji, yan Zamfara ku ji, yan Najeriya ku ji, babban ɗan ta'adda, farkon ɗan ta'adda wanda ya amsa da bakin shi, shi ya yi mu'amala da ɗan da yan ta'adda. Shi mu'amalan ka da yan ta'adda, misali in burin in kai malami ne, kai musu nasiha, ka kira su zuwa ga Allah su bari, wannan babu matsala kiran su. Amma mu'amala ta kuɗi in ta shiga cikin su, kai ma suspect ne, kai ma criminal ne. Saboda haka Musa Kamarawa, you are criminal, you are criminal. Yana muna tabbatar maka kai criminal ne, saboda wallahi kai mu'amala da yan ta'adda. Kuma ka jira, wallahi za mu yi ta kira a media, kai ma ba za a ƙyale ka ba, sai an fito da dukkanin mu'amalar da kai, tunda ka ce ka san su da bakin ka ka faɗa. Al-iqraru aula min ash-shuhudi, mutum ya furte ce yayi abu shi ya fi da ya kawo shaida. Yan uwa, bari baku da shi ku ci gaba da jin abu.
Wannan bank statement wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara, ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga akawun ɗina. Na sayo buhun dusa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000 biyu, kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan
Yan uwa kun ji, Najeriya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya ta lalace. Wai yanzu wannan ya fito ya ce wai shi aka tura mai kusan miliyan 40, ko local government an siyo mai buhu, an ya shi ya je ya siyo buhu na ainihin na dusa, buhu 2,000. Sannan ya tura ma duk local government ɗin nan, sai da ya tura musu wannan buhu ya bayar a kai ma 'yan ta'adda. Ku ji ba da bakin yake baɗa. To ga 'yan ta'adda a cikin garinku wanda suka tabbata sun yi shi. Ko wannan ƙaramin minista Matawallen Maradun ya fito ya barantar da kanshi, kuma akwai clip clip nashi, bidiyoyi da muka gani a social media, wanda har ma sai da ya addu'a ya ce duk wanda yake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a jihar Zamfara, Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye shi, in mai shiryuwa ne, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya wulaƙanta shi. Kai wallahi ko dai giyar shi wannan bawan Allah ya sha, ba zai san yana ɗaukan nauyin 'yan ta'adda kuma zai fito yi wannan addu'an a gaban al'umma. Wallahi ba zai yi wannan ba, komai rashin hankalin shi. To saboda haka Musa Kamarawa, wallahi ka jefa kanka tsaka mai wahala. Murtala Asada ba abin da zai iya tsinana maka. Kai kanka yanzu suspect ne, kai kanka suspect ne. Yawa yanzu ka bayyana fuskanka, duniya ta ganka, ka yi mu'amala da 'yan ta'adda ta hanyar taimaka musu da tallafa musu. Yin mu'amala da 'yan ta'adda don musu wa'azi ko shiryar da su ko neman zaman lafiya, wannan ba matsala ba ne, amma kar ka bari wata alaka ta kuɗi ta haɗa ka da 'yan ta'adda, musamman ma wani abin siya Da siyarwa, ko kuma ka zama kai ne za ka shiga tsakiya wajen ansan kuɗi ko kai kuɗi a jiya an so wani da aka kama. In dai da kuɗi, in dai ba za ka je ka an so shi ba ne dan maslaha na addini da kuma ainihin wa'azi, to wallahi al'azima ka jefa kanka tsaka mai wahala. To saboda haka ƴan uwa kun ji ga babban ɗan ta'adda Musa Kamarawa wanda ya tafi je ya sai dusa ya je ya raba ma 'yan ta'adda. Bari mu ci gaba da jin shi.
An kama Haru Dole, an kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda bindigogi fiye da 500. An kama shi SCS, asibitin Gusau suka kama shi, an yi halbe shi ga kafa, sun je an kama shi an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka yi shi ofis ɗin Lamurde. Matawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli. Kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi la ilaha illa huwa, an sai gida, ni na sai gida, kwango ne wani ya fara gina shi ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a sayi, ya ce a yi magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwaju da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an yi sai gida, an kammala gida, kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo da duk waɗanda abubuwa da mu mun san.
To ai Musa Kamarawa, renin wayan daga gare ka take. Kai ashe har gida aka baka kuɗi ka siya wa Bello Turji, kuma ka koma cikin al'umma kana kallon Bello Turji na kashe mutane. Kai akwai maciyin amana ma irin ka? Yanzu har ka iya fitowa maka ka sa kamara a gaban ka, ka zo kana bayanin cewa kai aka ba kuɗi ka siya Bello Turji gida. Musa Kamarawa, daman ana cewa wallahi makashinka yana tare da kai. Eh, saboda Allah, kai ka sai gida wa 'yan ta'adda. To in ba siyasa ba ne a cikin lamarinka Musa Kamarawa, me yasa tun lokacin da kake tare da Matawallen Maradun, tun lokacin da kai SA, me yasa baka fito ka faɗa ba? Me yasa baka fito ka faɗa ba sai yanzu? Saboda yanzu bai tafi da kai ba ko? Kana tare da mahasadan shi, kana tare da maƙiyan shi. Burin ku ne yanzu shi ɗaya da ya rage mana minista akan abin da shafi harkar tsaro a arewa, ɗan uwanmu musulmi a tsige shi saboda babu kishin ɗan uwanmu musulmai. Ko Musa Kamarawa ko? Da saboda ƴan uwa kun ji, yanzu da kanshi ya zo ya yi furici, yanzu babu inda za a je. Yanzu wannan maganar da Musa Kamarawa ya zo ya yi a ka'idar shari'a, to yanzu statement kawai za a rubuta daga nan, ba inda za a kai shi illa ɗauke shi a je a kai shi gidan gyaran hali. Domin irin wa'innan har za su iya zama shugaban al'umma, a haɗa baki da su a kai wa 'yan ta'adda wani abu, ya kama baki ya shiru, sai bayan kusan shekara 2 ko 3 ya zo yana bayyana waɗansu maganganu saboda ba a yi da shi harkar siyasa ba. To irin wa'innan za su iya sawa a zubar da jinin dukkanin al'umman garinsu ko yankinsu saboda wata buƙata ta duniya. Da saboda haka lallai ilalla ina kira ga kai mai girma Matawallen Maradun, ƙaramin ministan mu na Najeriya, lallai ilalla wannan da ya fito yi waɗannan maganganu akan ka neman makanka haƙƙi, ka neman makanka haƙƙinka, ka kuma kiyaye mutuncinka. Wallahi kuɗi ba su da amfani ka tara su a duniya matuƙar wani zai zo ya ci mutuncinka. Ko nawa zaka kashe, wallahi da Murtala Asada da shi wannan Kamarawan, ka tashi ka miƙe ka nemo makanka haƙƙinka. Wannan shine maganan gaskiya. Domin wannan ɓata sunan naku yayi yawa. Murtala Asada ba shi da buri illa duk wanda bai da alaƙar siyasa da shi ya ci mutunci shi, ya wulaƙanta shi. Kuma waɗansu suke ɗaukar nauyin Murtala Asada. Ba yanayin abin nan ba ne dan kan shi, kuma wallahi ba addini yake taimakawa ba. Bari ku ci.
An yi su. Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata. Ni Musa, wallahi summa tallahi, ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Halilu da Kacalla Turji, na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140,000, mu kuma an ba mu akan 50,000 50,000. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu, kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara ga sallah. Na kawo shanu, har mai shanu wani ya ganni a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo, an sato su da Batsari ta Katsina.
Kuma ya biyo shanunsa, na kira gwamna ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin, Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne, za a bikin ɗiya ta Rukayya a Maradun, aka wuce da su. Duk wanda ya zo ɗaura auren na ya ci shanun na ya ci shanun sata, kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko.
To alhamdulillah, Musa Kamarawa, a shi kai ɓarawo ne kenan. Tunda ka zo ka bayyana ma duniya, har Sani Shata ka shiga har cikin daji, ka je wajen Bello Turji da Sububu. Yan uwa, ku ji wannan maganan tsakani da Allah, ku ji magana masu ɗaura kai. Kuma duk shekarun da aka yi bai fito ya faɗa wannan ba, yana cikin al'umma, yana zaune da su. Sai yanzu ne da wannan siyasar ba a tafi da shi ba zai fito yana waɗannan maganganu. Anya ko ƴan uwa, Najeriya nan tamu ina za ta je da mu? Wannan ƙasa tamu ina za ta je da mu? Ina za ta je da mu? To saboda kai ma Musa Kamarawa wallahi suspect ne, kuma ka ji tsoron Allah. Kar ka bari dan siyasar duniya, wani abin duniya, wani da wajen ci ma ɗan uwanka mutunci. Kada ka bari wani amfani da kai ka zo ka ci ma ɗan uwanka mutunci, ko kuma dan ka nemi wani abu a wurin wani baka samu ba, ka zo ka yi amfani da wannan daman dan ɓata mai suna. Kada ka yadda da wannan. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen bidiyo ne da bai kamata a ce mu ƴan arewa muna kallo shugabanninmu mutanen kirki, waɗansu mutanen banza su zo su rinka ɓata musu suna kuma mu kama baki mai shiru ba. Kar ya zama mu ba mu da aikin yi illa mu yi amfani da bakinmu wajen cin mutuncin masu mutunci. A'a, idan mun ga an ci ma masu mutunci mutunci, ko yaya ne mu kare su. Eh, ko yaya ne mu kare su. Yanzu dai shi Murtala Asada an riga an kai shi kotu. Tunda an kai shi kotu kuma zai je zai gabatar da ainihin shaidunsa a gaban kotu, za a gani. Gaskiya za ta yi halinta. In shi ke da gaskiya za a gani, in ma ba shi ke da gaskiya ba za a gani. Amma maganar nan kai daga ji ka san siyasa ce. Murtala Asada malamin siyasa ne, ba malamin addini ba ne. Sannan shi ma Musa Kamarawa, wannan maganin da yake gabaki ɗaya, duk wanda ya san harkan siyasa ya san magana ce kawai ta siyasa. Yawa, magana ce kawai ta siyasa. Saboda haka yan uwa, anan za mu dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.